Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To shi mahaifina a koda yaushe yana da buri na ya dinga haɗuwa da manyan malaman addini da kuma mutane da suka yi fice a siyasa da sauransu. Tuni ya riga ya san da dama daga cikin manyan malaman addini a Indiya da wasu kuma a ƙasashen waje. Ɗaya daga abokansa da ake kira Dr. Ali Mati daga Cape Town yakan turo masa bidiyo cassette, wato na Sheikh Ahmad Deedat. To da na dawo garin Bombay a 1997, ina ga da ƙyar watakil idan har na ga kaset ɗaya ko biyu ko kuma rabi na Ahmad Deedat. To a watan Disamba, wato na 1987, Sheikh Ahmad Deedat ya samu daman zuwa garin Bombay. To sai mahaifina ya ce mun, Sheikh Ahmad Deedat ya zauna a gidan abokina ne. Ya ce to ko za ka raka ni mu je mu gan shi? To ni a wannan lokacin ba wai na damu da in gan shi ba ne. To amma saboda mahaifina ya buƙaci hakan, saboda in sa masa farin ciki sai na bi shi. To ni da ɗan uwana sai muka raka mahaifinmu mu je mu sadu da Sheikh Ahmad Deedat. Ban san komai a kansa ba saboda na ce muku kasa ɗinsa ɗaya ko rabi kawai na gani. To da muka tafi, lokacin da muka shiga wannan gida na abokin babana, na ga mutum mai cikakken kamala, tsayi wajen kafa 6. Sheikh Ahmad Deedat yana da farin gemu gwanin ban sha'awa. To sai yake gaya mana cewa ya zo Indiya ne 'yan kwanaki kaɗan. Na taɓa zuwa Takish wa Surat, wato gurin da aka haifi Sheikh Ahmad Deedat. To kuma kun sani yana da shekara 6 ya tafi ƙasar South Africa. Wannan dogon labari ne ba za mu taɓa shi ba. To kaga wato ya zo India ƙasar aihuwarsa, zai wasu 'yan kwanaki sai kuma ya sake komawa ƙasar South Africa. To sai ya ce muna gobe, kuma gashi lokacin da muka je da yamma ne ko kuma farin dare. Ya ce muna gobe in dare ya raba zai tashi ya koma ƙasar South Africa. Sai mahaifina ce masa, to me zai hana kai darasi gobe? Sai Sheikh Deedat ya ce, ta ya za ka haɗa lecture a ƙasa da awa 24? Sai ya ce masa kai darasi bayan mangariba, can dare sai ka koma abinka. Ya ce zan yi in har za ku shirya. Mahaifina ya ce insha Allah za mu yi. Ka yi tunani fa, da can baya ne 1987, lokacin ba social media, ba wayoyin hannu na telefon. Lokaci in za ka ba da sanarwa sai dai ta hanyar newspaper, kuma za ka bayar ne kwanaki 2 kafin nan. To gashi dare ya muna, ba dama ka bayar zuwa gobe. To sai Sheikh Deedat ya ce ba damuwa, ni ina shirye zan iya ba da lacca na. To da babana da ɗan uwana da kuma ni, saboda a lokacin shekaru na 22 ne. To saboda mahaifina ya jima da gogewa akan irin wa'innan hidima, abin ya zo masa da sauƙi matuƙa bai wahala ba. Sai biya kuɗin Almaliti Hall a South Musaddiq a nan Bombay, yana ɗauke da gurin zaman mutane 800. To amma ni ina ta mamaki, ta yaya za mu haɗa mutane har 800 a dare ɗaya? To amma alhamdulillah, da gari ya waye an samu taron sama da mutane 1000 a gurin. Ba kuma zallan mutane 1000 kawai ba, wanda suke sanannu a fannin addini, wato a garin Bombay duk sun taru a gurin. Manyan masu kuɗi sun zo gurin, manyan 'yan siyasa sun zo gurin, ga kuma shahararrun malamai da manyan masu mukamai. Sun zo ne kawai saboda Allah, shine na farko. Na biyun kuma shine sanuwa da Ahmed Deedat ya yi. Na uku kuma shine sanayya ga mahaifina. Mahaifina ya kira wayoyi sama da guda 100 saboda ya ba su shawari da akan su zo taron su amfana, wato darasin Sheikh Deedat. To a wannan ƙasa da awa 24 ba tare da mun ƙara wasu awoyi ba, abin da kawai muka yi da safe shine mun buga wasu 'yan takardu masu kala ɗaya wanda muka mammanna a jikin katangan inda musulmai suke. Amma mutanen da suka fi zuwa su ne mutanen da mahaifina ya ta kiransu a waya. To gaskiya na yi mamaki da na ga taron mutane manya-manya na al'ummar musulmai a garin Bombay da kuma taron mutane da yawa. Ɗakin da yake ɗaukar mutane 800 gashi mutane sama da 1000 sun taru. Gurin ya kasance an cike shi. To sai Sheikh Deedat ya ce shi ya fi damuwa da ɗaukan muryan kaset da a ce ya fi kowane abu kyau.
To kuma tabbas da aka gama ya gamsu. To darasin da ya magana a kai shine Islam da kuma sauran addinai. To kuma shine karo na farko da na fara jin karatun Sheikh Ahmad Deedat a gabana. Kuma wannan shine lamarin da ya juya lamarin rayuwa na gaba ɗaya. A watan Oktoba 1987 ya kuma ji sha'awa, ya ce su waye wa'innan matasa guda biyun, ƙananun yara wanda za su iya shirya taro haka a ƙasa da awa 24 kuma su samu sama da mutane guda 1000 a kuma irin wancan lokacin. To sai muka nuna buƙatar mu Sheikh Deedat akan cewa me zai sa ba zai dawo bayan wata 2 ba. To sai ya amince, ya ce zai sake dawowa a tsakiyar shekarar 1988. To a wannan zuwan san ya zo ne a taƙaice na kwana 11 zuwa 10. To sai muka shirya darasosi guda 18 da zai yi. To a wannan lokacin ni na sani sosai waye ne Sheikh Ahmad Deedat.